نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da warhaka, barkanmu kuma da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa mai saurare damar aiko da tambayoyinsa ta lambobin wayar da muka bayar, don warware masa abubuwan da suka shige masa duhu a cikin addinin Musulunci na kowane fanni, musamman fannin ibada da zamantakewar mu. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa waɗannan tambayoyi da ba da fatawa. Da fatan Allah ya ba mu dacewa, amin. Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasa ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma ni Umar Sani Ƙofar Na Isa Kano. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna cikin alama ta 132, shine bayyanar Dujal, inda muka faɗi abubuwa da dama shirinmu na baya dangane ga siffofi da kamannin Dujal da abubuwan da za su faru. To in Dujal ya bayyana, fitina ce babba ta shigo cikin al'umma, sai dai neman tsarin Allah. Domin duk abubuwan da ka san Allah yana yi, Allah zai jarabci mutane Dujal ya dinga yin ire-irensu, waɗanda kuma za su ɗaura kan mutane har su ɗauka shi ne Allah, jama'a da yawa su bi shi. To daga cikin fitinarsa, kamar da ya zo hadisin Huzaifatu bin Yaman cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo da wani abu kamar wuta da wani abu kamar aljanna. Amma aljannarsa ita ce wuta, wutarsa kuma ita ce aljanna, wato idan Allah ya wayar da kanka haka zaka gani. Sannan zai zo da wani abu kamar ruwa da wuta. To wannan ruwan nasa shine wuta, wutar nasa shine ruwa. Wanda Allah ya buɗe idonsa ya bashi basira duk zai gane wannan. Waɗannan hadisai guda uku duk suna nan a cikin Sahihu Muslim. A wata ruwa yake cewa ni na fi sanin abin da Dujal yake tare da shi. Yana da wasu tekuna guda biyu suna gudu, ɗaya ruwa ne fari, ɗayan kuma wuta ce tana zaɓaɓɓaka. To idan ɗayan ku ya riske shi, duk yadda ya kai ga jan hankalinka ka yi ɓangaren wutan, shi ɓangaren wutarsa to ita ce kuma sauƙi, ɓangaren kuma aljannarsa ita ce kuma rigima ɗin. Don haka duk abin da zai ja hankalinka da shi na kwaɗayi, to kada mutum ya yi kwaɗayin, ko da an ce ɓangaren azaba ne, to za ɓangaren azaban kuma ita ce mafita. Don dama su dabaru ne da rufa ido da kuma fitina da jarrabawa Allah ya kawo shi. A wata ruwayan mutum ya jema abin da yake ganin shi ne wuta a idonsa, ya rufe idonsa, ya faɗa wannan wutan, sai ya ga cewa kuma ruwa ne. A wata ruwayan wanda mutane suke ganin sa a matsayin ruwa ɗin to shine wuta mai ƙonawa, wanda kuma mutane suke ganin sa a matsayin wuta ɗin shine ruwan sanyi kuma. Wanda ya riski zamani a irin wannan to ya faɗa cikin abin da yake ganin wutan ne, zai same shi ruwa ne, ruwan daɗi. Daga cikin fitinar Dujal, tasirin da Allah zai bashi akan abubuwa daskararru da dabbobi. A cikin hadisin Nawas bin Sam'an yake cewa, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Dujal zai je wasu mutane ya kirawo su akan su yi imani da shi, su ce ya nuna musu dalili, sai umarci sama sai kaga ana ruwa kuma, ya umarci ƙasa kuma kaga ta fito da tsirrai, haka ga dabbobi sun ci sun yi bulbul nan take. Dabba za ka ga da ta ci wannan harawa ɗin ko wannan ciyawa da ruwan Dujal ya fito da ita, sai ka ga nan da nan ta ƙara tsawo, ta ƙara ƙiba, hantsotsinta sun cika da nono, kuma kaga kwiɓinta duk inda ta rame ɗin nan ya cicciko, wanda wannan fitina ce kawai don a gwada imanin mutane. Sannan zai je wasu mutane waɗanda za su kafirce masa, idan ya wuce garin ya ce ku yi imani da ni suka ƙi, yana wucewa duk wata bishiya sai ta bushe, duk wani tsiro sai ya bushe, sai kenan sai a shiga ɓangaren da suka yi imani da Dujal, za ka ga suna cikin jin daɗi da annashuwa, waɗanda ba su yarda da shi ba kuma fari ya faru a gurin. To wannan ma wata jarabawa ce wanda za su ce kai, kaga mutumin na ashe akan gaskiya yake, ko wannan mai da'awar shi Allah ne, kaga waɗanda ba su yarda da shi ba, jibi halin da suka shiga na wahala da tsanani, jibi waɗanda suka yarda da shi kuma halin da suka wayi gari cikin jin daɗi. Sai jama'a su ruga da gudu, ana kiransu ana riƙe su, suna bin Dujal da gaggawa. Zai wuce guri wanda zaka ga rusasshen guri ne, kango ne, amma kuma sai ka ga in ya zo gurin sai ya ce duk wata dukiya da take ƙarƙashin wannan gurin ta fito.
Sai kaga gwalagwalai da zinare da abubuwa suna bin sa, kamar yadda zaka ga ƙudan zuma ya taso, zaka ga ƙudajen zuma sun biyo shi a baya, haka zaka ga wannan tarkacen sun biyo shi. Daga cikin fitinar Dujal, zai samu wani mutumin ƙauye, zai ce masa, yanzu idan na taso maka babanka da babarka, mu je kabarin babanka da babarka, idan na taso su suka shaida cewa ni Allah ne, zaka yadda? Zai ce ƙwarai zan yadda. Sai a tafi kabarin baban mutum da babarsa. To shedan ne zai shiga cikin kabarin, sai ya fito a surar baban mutum da surar babarsa. Sai kaga kuma an kwankwasa kabari, an buɗe, kaga babanka ya tashi zaune, babarka ta tashi zaune, ta ce ɗana, wannan da kake gani shine mahaliccinmu, ka bi shi. Alhalin ba babanka ba ne ya tashi, ba babarka bace, shedan ne da Iblis ya zo a siffar babanka da siffar babanka dan dai a ƙara jarabtar mutum. In Allah ya sa mutum yana da imani ya karanta ayatul kursiyu, sai ya ga ashe ba babansa ba ne, ba babarsa bace. Ya karanta suratul kahfi, sai ya ga ashe shedan ne ya zo da wannan siffa ta babansa da siffar babarsa. Yana daga cikin fitinar da Dujal zai bayyana da ita, zai kira wani matashi wanda zai kiyarda da shi, sai ya datsa matashin gunduwa biyu, ya ce ni ne Dujal. Kun ga dai wannan yadda ne masa, kun gan shi ko na datsa shi gunduwa biyu, za a ce eh, kun ga ya mutu eh, to wannan shi yana cewa ni ba ni ne mahaliccinsa ba, gashi na ratsa shi biyu yanzu ya mutu. Sai ya ɗauko ɓari ɗin, ya ɗauko ɓari ɗin ya haɗa, sai ka ga wato ya dawo yadda yake. Sai ya tambaye shi, wane ne mahaliccinka? Sai ya ce Rabbi Allah. Kai maƙiyin Allah ne, kai ne Dujal. Duk da wannan kisan da aka masa dama duk rufa'ida ne da su dabaru, ba wai ya kashe shi ne ya raya shi ba, kawai fitina ce ta siddabaru, kamar yadda muka ga dai masu dabaru suna yi yanzu. Wani mutum ma yanzu ya bayyana a yankin Turai, zaka ga ya datsa mutum biyu ya haɗa shi, ya cire kan mutum ya mayar masa, ya taka kan ruwa yana tafiya, ya kunna wuta ya shiga ciki. Duk wannan wato introduction ne na bayyana Dujal. Ake samun ƴan ƙananan dujalai suke yin abubuwa irin na babansu ko shugabansu ko jagoransu Dujal.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة. نرجو الشفاعة يا طه في الجنة تنادينا.
An samu maganganun malamai ko an samu kace nace dangane ga yanayin bayyana Dujal. Akwai waɗanda suke ganin kamar da ya zo a hadisi cewa Dujal zai bayyana akwai a wani abu tare da shi masu ɗaura kai masu ban mamaki. Za ka ga kamar wani dutse ne gashi na gurasa ko na waina ko na burodi, sannan kuma a lokacin duniya tana cikin yunwa. To Al-Mughira bin Shu'ba ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa babu wani mutum da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da Dujal kamar yadda ne masa tambaya akai. Har yake ce min, ka kwantar da hankalinka, Dujal ba zai cuce ka ba, ma'ana Dujal ba zai bayyana ina nan ba. Sai nake cewa to ai ya Rasulullah, suna cewa wai Dujal ɗin nan yana da wani teku na ruwa kuma zai zo da wata ƙatuwar gurasa ko ƙaton burodi wanda girmansa yayi dutse. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ai mafi sauƙi ne a wajen Allah ya ba dan adam dama ya wannan ai ba wani abu ba ne, wanda suka rayu yanzu ai sun ga fiye da haka. To su waye ƴan ƙungiyar Dujal ko ƴan jam'iyyar Dujal ko mabiya Dujal ko waɗanda su za su fi yawa a cikin masu goyawa Dujal baya? Na farko dai Yahudawa. Yahudawa su ne za su zama ƴan jam'iyyar Dujal, kamar yadda kuma za mu ga yanzu suke buɗe site iri-iri da suna iri-iri ake buɗe waɗannan, ana sa musu alamar tambarin ido ɗaya. In ka kalli tambarin Yahuda za ka ga alamar ido ɗaya ne aka juya shi guda biyu, saboda alamar Yahudi kenan tambarin ido guda ɗaya. Shi sa za ka yi ta ganin a cikin sarƙa da ‘yan kunne da sauran abubuwa na zamani da ana fito da su da tambarin ido ɗaya, wanda kuma za ka ga masoniya suna ta fito da irin waɗannan. Freemason za ka ga duk tambari ne na ido ɗaya, da mawaƙansu da ‘yan kasuwansu da sana'o'insu da sauran abubuwa na shagaltarwa da ake ta shigo da su cikin matasa na waƙoƙi da raye-raye da kaɗe-kaɗe da shagala da shan kayan maye. Duk wannan yana cikin wato abin da ake yi kafin bayyanar Dujal, a fara rage masa hanya, a lalata tarbiyya, a lalata zamantakewa al'umma, a cire mutunci da tausayi da rahama da kunya da jin kai da girmama juna da tausayawa na ƙasa.
Duk abubuwa su taɓarɓare, duk wannan alama ce mabiya Dujal ne kuma sun fara share masa hanya. Daga cikin mabiya Dujal akwai kafirai da munafukai. Mafi yawa munafukai dama su basu yarda da musulunci ba, suna shakka. To in suka ga Dujal sai ya ƙarfafa musu gwiwa su bi shi su bar musuluncin na gaskiya. Don haka Dujal, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, babu wani gari face Dujal ya shiga wannan garin banda Makka da Madina. A ƙofar Makka da Madina an sa mala'iku suna gadi waɗanda ba za su bari ya shigo ba, amma za a yi wata girgiza, an aka yi girgiza sau uku, duk wani munafiki ko kafiri sai ya fito daga Makka da Madina, to shine sai su haɗu a bayan gari da Dujal, sai ya kwashe su sai a yi gaba. Sannan jahilan mazauna ƙauyuka waɗanda babu karatu babu ilimi a yankin, wanda da sun ga wani abu da bai ɗaura kai sai su ce karama ce, to su ma irin waɗannan za su bi Dujal. Kwanan nan aka samu wani gida irin mitan famfo ta da ta fashe, da aka kawo ruwa sai kawai ruwa dinga ɓuɓɓulwa ta ɗakin wata, sai aka ce ga wani ruwa daga Allah. Jama'a suka yi ta layi ana ta kwasa ana ɗiba cewa ruwa ne daga Allah, tare da cewa mita famfo ce ta fashe. Aka dinga layi aka dinga ɗiba ana faɗa falala wannan ruwan. Kuma kwanan can baya kaɗan shi ma wani mutane suka ce wai sun ga a jikin wani dutse wai an rubuta sunan Allah da Annabi. Kawai mutane suka ce dutsen Arfa ne, wannan ruwan kuma ruwan Maliya ne, wanda ya tsallake yayi aikin haji. Aka cika aka dinga dandazo a gurin. Hakanan kuma zaka ga abubuwa kaɗan irin waɗannan da sun ɗan bayyana sai ga mutane sun yi dandazo, ka rasa yadda za ka yi da su. Hakanan kuma wata mata ma ruwan famfo ne kawai yake tsattuwa a kan gidanta daga wata mita da ta fashe ta irin drum da ke sama na ruwa. Shi ma jama'a suka yi layi aka ce ana ruwa a gidan wannan matar ba a yi a ko'ina, aka dinga layi ana ɗiban wannan ruwa ana sha ana cewa daga Allah yake. To da sauran irin waɗannan abubuwa waɗanda zaka ga da ɗan abu kaɗan ya ɗan fito ko ya ɗan bayyana sai ka ga mutane sun yi dandazo. To a ce fa Dujal ne fa gaba ɗaya bayyana, ya za ka yi da mutane wanda ba su yi karatu ba, ba su yi ilimi ba, ba sa bin abin da malamai suka ce? Ai kaga dole jama'a su yi dandazo su bi Dujal, domin za su ga ya zo musu da abin mamaki, abu mai ɗaura kai. Shi yasa ake so a yi karatu a kuma kusanci malamai. Sannan akwai wasu mutane da aka ce fuskokinsu kamar faranti yake. Waɗannan mutane mafi yawa suna yankin ƙasashen wato Asia ne, to su ma suna cikin mabiya Dujal waɗanda za su zo su bi shi kamar yadda wannan hadisi ya tabbatar. Sannan mata, mata da yawa za su bi Dujal, domin ko kaka wani ya bayyana ya ce yana yin kaza ko yana ba da kaza ko ya ga kaza, sai ka ga mata sun yi dandazo sun cika, kamar yadda ya faru a unguwanni da dama a cikin ƙasar nan da garuruwa, wanda mutum zai bayyana ya ce yana yin kaza ko yana ba da kaza, ka ga mata ana ta layi ana neman tabarruki, ana neman magani ko ana neman kariya ko tsari da sauransu. To in Dujal ya bayyana, mata da yawa za su bi shi. Mai da ce Dujal zai zo, mafi yawan waɗanda za su fito daga garuruwa su bi shi mata ne. Har mutum zai koma gida ya tarar matarsa bata nan, ya koma babarsa bata nan, ƴarsa bata nan, ƴarsa bata nan, ƙanwar babansa ko yar babansa ma bata nan. Sai mutum ya zo ya ɗaure babarsa ko ya ɗaure matarsa ko ya ɗaure ƴarsa ko ya ɗaure ƴar uwarsa da igiya saboda tsoron kar ta bi Dujal. Mutane su dinga ɗaure ƴaƴansu da matansu saboda sun ga abin mamaki da Dujal suna so su bi shi. Dujal shekara nawa ko wata nawa ko kwana nawa Dujal zai a duniya? Wannan fitinar zuwa yaushe za ta ƙare? To gaba ɗaya Dujal kwana 40 zai yi, sai dai kwanan farko abin mamaki zai zama tsawonsa kamar shekara. Mutane za su sha mamaki, su ga an wuni, an wuni, an wuni har yanzu rana bata faɗi ba, an wuni, an wuni har yanzu rana bata faɗi ba. Har sahabbai suka tambaya Annabi, to ya zamu yi da sallah a rana? Yace ku dinga aunawa. Ku auna azahar ta yi ku yi azahar, ku auna la'asar ta yi ku yi la'asar, amma rana ba za ta faɗi ba sai an yi awa 8,000 da wani abu a rana ɗaya kawai. Sannan za a zo rana ta biyu kamar wata guda, rana ta biyu kamar sati guda, sannan sauran kwanaki za su koma kamar yadda suke. Ne sahabbai da yake su addini ya fi damun su suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda za su yi ibada a wannan lokaci, kamar da ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim. To yaya ake tsira daga fitintunu da masifin Dujal? Idan Dujal ya bayyana da duk waɗannan musifa da aka lissafa da waɗannan fitintunu da zai zo da su, ya za a yi mutum ya tsira ko ya gudu ko ya fita daga fitinar Dujal? Na farko dai, mutum duk inda ya ji Dujal ya fito ta gabas to shi ya yamma, in ya fito ta kudu ya arewa, ba a zuwa kallo. Kada a ce ga Dujal ya shigo gari ka je kallo, saboda baka san wace irin fitina zai ja ka da ita ba. Da haka kada ka kuskura ku haɗu da Dujal. Kada ka ce to ai Annabi ya ce Dujal Dujal, bari in je in ga yaya yake ne, bari mu je kallo, bari mu je mu kashe karkwata ido. To wani wajen kallon Dujal ɗin ne zai bi shi. Kamar yadda zuwa a ruwayan ta Imran bin Hussein yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ji Dujal ya bayyana To ya nesa nesa da shi. Domin ya ce lalle mutum yakan je da nufin wato ya ga dujal, ko yana zaton shi mumini ne, amma da ya je sai ya buge da bin dujal ɗin saboda wata shubha da dujal ɗin zai yi wacce za ta ɗaure masa kai ta ja hankalinsa har ma ya bi dujal ɗin. Haka hadisin Ummu Sharik, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle mutane za su dinga gudun dujal suna hawa kan duwatsu don kada su haɗu da shi ko kar su gan shi ko kuma kada wato su haɗa guri da shi. Sannan abu na biyu da ke sa a fita daga fitinar dujal shine kamar yadda ya zo a hadisin Abu Umama al-Bahili, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda aka jarabce shi da wutar dujal to ya nemi agajin Allah. Ma'ana in dujal ɗin kun haɗu ya nuna maka wuta da aljanna ko ya nuna maka daɗi da wahala, to ka shiga ɓangaren wahalar zaka samu shine mai daɗi, ko ka shiga ɓangaren wutar zaka tara shine ruwa mai daɗi. In ka shiga ɓangaren jin daɗin dujal ɗin, to a nan ne kuma zai halakar da mutum, wanda manzon Allah ya tona masa asiri, ya faɗi rufa'idansa cewa zai lulluɓe wuta a ganta kamar aljanna, zai lulluɓe aljanna a ganta kamar wuta, in ka bi shi kuma sai ka halaka. Sannan abu na uku da ke kare mutum daga wato fitinar dujal shine sanin sunayen Allah da siffofinsa. Domin dujal dai yana da ido ɗaya, kuma ɗaya idon ma ba lafiya yake da ita ba. To kuma kaga Allah subhanahu wata'ala ba shi da tawaya, to wannan kaɗai zai iya nuna maka cewa tunda dai ka gan shi da gwalitsatsen ido, to ya nuna shi ba Allah ba ne, kuma dujal ne, kuma ba shi da amfani, domin ga tawaya ta bayyana, kai kanka ka fi shi kamala, ka fi shi cika, ka fi shi kyan gani, to ina ga kuma Allah zai bayyana da mummunar sifa? Ai mai ba da kyau ba zai zama shi ba da kyau ba, mai ba da kamala ba zai zama tauyayye ba, mai ba da wadata ba zai zama mutsiyaci ba. Don haka kenan ya nuna ba siffa Allah ba ce wannan wato dujal ɗin. In ka karanta Alkur'ani da sunayen Allah ɗari ba ɗaya ka haddace su ka fahimci ma'anarsu, to zaka gan ka auna dujal da wannan, zaka ga dujal shi ba shi da wannan sifa ta Allah, gashi kuma yana da abashi Allah ne. Yaka tambaye shi cewa to shikenan, gyara wa kanka idan ka tukuna mu ga ka zamo ma mai kamala kamar kowa, wanda kuma cikin abin da aka masa shine ba zai iya gyara wannan aibin nasa ba. Duk ƙaryar da zai yi da duk da'awar da zai yi, ba zai iya cire wa kansa wannan aibi ba, ko ba zai iya wa kansa gyara ba, sai dai kai ya ce zai maka, amma shi ba zai iya wa kansa ba. Ka ko wannan alama ce ta gajiyawa da cewa shi ba Allah ba ne. Sannan abu na huɗu, karanta ko haddace farkon Suratul Kahfi. In mutum bai iya haddace Suratul Kahfi gaba ɗaya ba, to yayi ƙoƙari ya haddace ayoyi 10 na farko a wata ruwayan, ko ayoyi 10 na ƙarshen Suratul Kahfi a wata ruwayan, ko ya haɗa duka biyun, ko ya haddace ta gaba ɗaya. Daga Abu Darda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi za a tsare shi daga fitinar dujal. Waɗannan ayoyi 10 mutum ya duba zai ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya buɗe tun daga farkon yabo ya tabbata ga Allah wanda ya saukawa da bawansa littafi bai sanya masa karkata a ciki ba, tsayayye domin ya gargaɗi mutane azaba mai tsanani daga wajen Allah ga wanda ya kauce masa, cewa yawa mutane gargaɗi akwai azaba mai tsanani ga wanda ya kauce wa Allah, sannan kuma ya yi bishara ga waɗanda suka yi imani cewa suka yi aiki na ƙwarai suna da lada wanda yake mai kyau, kuma za su dawwama a cikin wannan lada shine aljanna har abada, kuma ya gargaɗi masu cewa Allah yana da ɗa, ba su da wani sani tare da shi, ko iyayensu ma ba su da wannan sanin. Wata kalma ce ta girmama da take fita daga bakunansu, ba komai suke faɗa ba sai ƙarya. Shine Allah ya ce, mai yiwa za ka rataye kanka ko ka shaƙe kanka a bisa abin da kaga suna aikatawa idan ba su yi imani da wannan littafi ba saboda damuwa da baƙin ciki. Allah ya ce mun sanya abin da ke ban ƙasa ƙawa ne a gare ta, domin mu jarabta ku mu ga wanne ne suka fi aiki mai kyau daga cikinku. To har zuwa ƙarshen wannan aya ta 10 inda aka yi maganan wato Ashabul Kahfi da kuma yadda suka shiga wannan kogo suka nemi tsari da Allah, Allah ya tsare su ya ba su kariya. Duk fitinar da ake a wannan zamani ta wannan sarki ba ta yi tasiri a kansu ba, har Allah ta'ala ya sa suka yi bacci na shekara 309 domin ya tsare su daga wannan zamani gaba ɗaya. To duk mutumin shi ma da ya karanta wannan aya 10 na farko, yadda Allah ya ba wa Ashabul Kahfi kariya, fitinar zamani da tsoron da suke ji na wannan sarki bai iya gano su ba, har sai da zamaninsa ya wuce aka yi sarautu da yawa a bayansa.
Sannan suka shekara 309 suna bacci, kuma suka fito ba tare da kamanninsu ko yanayinsu ya canza ba. Allah ya ba su kariya, ya ba su tsari, hatta rana ma an faɗi yadda take haska su, yadda ba za ta cutar da su ba, ba za su rasa hasken rana ba, ko ba zai yawan da zai dame su ba. Duk wannan yana na cikin Suratul Kahfi. To mutum ya haddace ayoyi 10 farko, Allah zai tsare shi daga bayyanar Dujal.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة. نرجو الشفاعة يا طه في الجنة نادينا.
To sannan haddace Suratul Kahfin gabaki ɗaya shi ma yana daga cikin abin da yake ba mutum kariya daga fitinar Dujal. Sannan mutum yana da hali ya koma Maka da Madina da zama, ya zama kullum yana hanyar umara. Kaga in Dujal ya bayyana kana cikin Maka kuma kana da imani, kaga sai kai zaman ka anan har ya gama fitina sai ya tafi, ba za ta shafe ka ba, ko kana Madina, don ba zai iya shiga Maka da Madina ba, sai dai su masu bin sa a cikin Maka da Madina su fito su su bi shi, amma shi ba zai iya shiga ya kai fitina wannan gurin ba. Allah ya tsara waɗannan guraren guda biyu. Sannan kuma abu na gaba shine yawan karanta addu'o'in neman tsari da ake yi a lokacin da mutum ya yi tahiyya, ya salatin Annabi kafin ya sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu mu ce, Allahumma inni a'udhu bika min azabin nari wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Ma'ana, ya Allah, ina neman ka tsare ni daga azabar wuta, ka tsare ni daga azabar kabari, ka tsare ni daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa, ka kuma tsare ni daga fitinar Masihid Dajjal. Sannan bayyana wa mutane yadda Dujal yake da kamanninsa da halayensa da yadda yake. Wannan shi ma zai taimaka mutane su san waye Dujal, ba za a manta da shi ba. Shi yasa malamai suka ce a ci gaba da bayani ta kafafen yaɗa labarai, ana bayyana wa mutane Dujal da irin fitintunin da zai zo da su. Domin an ce Dujal ba zai bayyana ba sai an daina ambatansa kwata-kwata, mutane sun manta da magana ambatansa, amma ɗauka ma wani tatsuniya ce kawai, shikenan sai ya bayyana, sai kuma fitinar ta yawa, saboda a lokacin kuma ba zai yi a karantar da mutane shi ba, don ba lokaci, lokaci ya ƙure, kafin kawa mutane bayani ma tuni duk sun tashi sun bi shi kawai. Shi yasa ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Dujal ba zai bayyana ba har sai tukunna an daina ambatansa, ma'ana an daina magana a kansa, an shiga wani abu daban. Sannan abu na gaba da ke tsare mutum daga wato fitinar Dujal shine mutum ya zama yana yin karatu, karatu na ilimi da karatu na sanin tauhidi da sanin Allah da bauta masa, da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da binsa da sansa da girmama shi, da girmama labaran da ya bayar da yadda da hukuncin da ya zartar, da kuma karanta tafai na shari'a waɗanda za su ƙara mutum ilimi da basira da wayewa, da karanta tarihi musamman na fitintunu da yadda za su taso da yadda za su ƙare da yadda za su zo da yadda za su faru cikin jama'a. Duk wannan zai taimaka idan Dujal ya bayyana, mutum ya zama yana da wani tsari, yana da wata kariya a hannunsa. Sannan abu na gaba shine yin shiri da tanadi domin yaƙi da Dujal. Duk abin da aka ce a tanada idan Dujal ya bayyana a yaƙi da shi, to lallai mutum ya tanadi wannan, don wataƙila ya zama cikin masu taimakawa wajen yaƙi da Dujal ɗin idan yana da kayan yaƙi, wanda babban su shine ilimi da jajircewa da ambaton Allah da zikiri da salati da istighfari da kafuwa akan harkar gaskiya da kafuwa akan harkar imani da kuma yin ayyuka na ibada da za su sa zuciyar mutum ta dake yadda zai iya gane komai ba tare da tsoro ba. Kamar da ya zo a hadisi, an rubuta tsakanin idon Dujal kafiri ne, dukkan mumini zai karanta, wanda ya gamu da shi to ya tofa masa miyau a fuska, ya karanta masa farkon Suratul Kahfi, Allah zai ba shi nasara, ba zai iya yi masa komai ba. Kuma abin mamaki shine zai samu nasara akan wani mutum da zai kashe shi, kowa yana gani Dujal ya kashe shi akan idansa, sai kuma Dujal din ya ce ya tashi, wanda wannan ne ma zai daɗa jan hankalin mutane, kai tai musu wa'azi su ce ai su sun gani, sun ga aya, gashi kire-kire mutum ya mutu an tashe shi, wake kashewa ya raya in ba Allah ba? Wannan mutumin ya kashe ya raya, don haka a gurinmu shine Allah.
Shikenan ya ga fitina ta ɓarke. To, Dujal zai halaka, Dujal zai mutu kamar yadda kowa zai mutu. Dama ba wani abu ba ne, fitina ce da jarrabawa da gwadawa na imanin mutane aka yi, tunda zo a zamanin Annabi sun ga irin jarraba da aka wa sahabbai ba, shine aka jarabci mutanen ƙarshe da fitowa wannan. Da haka Dujal zai mutu kamar yadda kowa zai mutu, kuma zai mutu ne a yankin Sham. Lokacin da ya zabura zai yi Madina, a lokacin ne yaƙuƙa za su zo akan maganar Annabi Isa da yadda za a yi yaƙi da shi, kuma wanda zai kashe shi kai tsaye zai kashe Dujal shine Annabi Isa. Kamar yadda ruwaya ta zo cewa wanda zai kashe Dujal shine Annabi Isa ne zai kashe shi a wata ƙofa da ake kiranta Babulud. A nan ne kusa da Baitul Maqdisi a yankin Palestine, a nan Annabi Isa zai kashe Dujal, zai mutu kamar kowa, wanda mutuwarsa kuma shine zai kawo sauƙin fitintunin nan. Jama'a kuma za su ga cewa ashe ma ba wani abu ba ne, duk dai fitina ce kawai da jaraba aka wa mutane, kuma ƙarshe gashi Dujal ɗin ya mutu.
Alhamdulillah, nan za mu dakata da wannan shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi, sai kuma a saurare mu a cikin shiri na gaba don jin sabon shirin. Ga masu sha'awar aiko da saƙonnin tambayoyinsu, ana iya rubuto mana akan lambobin waya 08060670429 ko 08036294881. To a madadin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya amsa tambayoyin da muka karanto masa daga masu sauraron mu, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kungila ya kasai da ya ɗauki nauyin shirin. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Sai hadimin shirin Idris Yahaya, Umar Sani Kofar Na'isa ke cewa bisalam.
بالذكر وآياته من رافع راياته مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، من سجد سجوده، من شاد شهوده، من وفى بعوده مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته والصبر في كاساته، والقرآن حياته مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. يا خير البرية أنوارك بهية، يا خير البرية أنوارك بهية، ويا الفجر كانت بتنور علينا. محمد